Yadda take kasancewa kenan a jihar Kano yau take sallah a jihar ta Kano bayan kammala sakamakon zaɓe da aka gudanar tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma wasu sauran 'yan takarkari guda biyar wanda aka gudanar da wannan zaɓe a jihar Kano, kuma zaɓen da ya ɗauki hankalin mutane. Ya zuwa yanzu dai dubannan mutane ne da dama daga jihar ta Kano ke ci gaba da murna da kuma celebrating bayan da wato hukumar zaɓen ta sanar da wannan zaɓe, duk da yake an yi sanarwar cewa a guji wato yawon rally da kuma wato nuna irin wannan murna wacce za ta iya kaiwa ga rikici. Sai dai kuma za a iya cewa tuni dai magoya bayan Abba Kabir Yusuf ɗin suka bijirewa waccan doka, inda tuni ma suka fara gudanar da murna da kuma shagulgula a faɗin jihar ta Kano. Dama dai ai hukumar 'yan sandan ta tabbatar da cewa ba ta da hurumi ko kuma ba ta da ikon hana ai celebrating, amma dai mutane su kiyaye kada su tada zaune tsaye kuma kada su yi abin da bai kamata ba. A jiya dai ne hukumar zaɓen ta ƙasa ko kuma ce ta jihar Kano ta tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf ɗin wanda ya fito daga jam'iyyar ta NNPP. Kuma kamar yadda kuke gani, dandazon mutane ne nan ke ci gaba da murna da kuma shagalin murnar lashe zaɓen da Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi. A karar dai ta Abba Kabir Yusuf za a iya cewa ita ce karo na biyu tun bayan shekarar 2019 da ya fito bai samu nasara ba. Yan uwa, kada ku manta ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku tafka muhawara, ku yi sharhi kan labarai da al'amuran yau da kullum da muke kawo muku akan wannan channel. Wannan dai shine abu mafi kyau ko kuma mafi jin daɗi da Kanawan suka samu a wannan shekara, bayan da aka yi zargin za a iya samun inconclusive kamar wancan zaɓe da ya gabata, sai dai kuma hakan bata tabbata ba, an samu nasara kamar yadda aka yi zaɓe cikin aminci.